Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Imam ya yi kwalliyar sallarsa ya shigo gidansu yana tashin ƙamshi, ya nufi kuma falo, kasancewar ya fahimci iyayen nasa suna tare guri guda a falon. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu dora. Ya ƙwanƙwasa ƙofa, Daɗi ya yi masa izinin shiga. Laila da Momi na ciki, sun yi shiga ta alfarma, sun yi matuƙar kyau. Laila ce ta taso da sauri ta rungume shi tana masa barka da sallah. Ya riƙe hannuwanta biyu ya ce, "Laila, kin yi azumin nan kuwa? Kowa ya rame, ke kiba kika yi." Aka yi dariya gaba ɗaya. Daɗi ya ware hannu, "Taho nan Imamu na mu gaisa." Ya tafi ya shiga jikinsa. "Happy sallah, Dad." Daɗi ya ɗago shi ya ƙare masa kallo cike da farin ciki. "Ka yi min wani ƙatoto Imam, ka zama babba sosai. A ina kai wannan ɗinkin yayi maka kyau? Na manya ne fa." Farin ciki ya rufe shi yana murmushi ya ce, "Abban Habib ne ya ɗinka mana, ya ce saboda zuwa masallaci. Yanzu haka Habib ma yana nan zuwa ku gaisa." Nan da nan fara'a fuskarsa ta ɗauke, a taƙaice ya ce da shi, "Ya yi kyau." Ya zauna yana hira, ya ji kiran Habib a wayarsa, ya fita. Ba jimawa kaɗan suka shigo tare, ya gaida Daɗi, ya kuma bawa maman Imam ƙatuwar kula, ya ce mata, in ji maman shi, abincin sallah ne. Yanda Imam ya ga Daɗi ya haɗa rai da irin karɓar da ya yi wa Habib, duk sai ya ji bai ji daɗi ba, saboda ba kamar yadda abbansa Habib yake masa ba, shi kuma daɗin nasa yi wa Habib ɗin. Sai ya ji hannunsa ya ce su je can ɓangaren su. Daɗi ya zaro kuɗi masu yawa ya bawa Habib. Imam ne ya riƙe masa saboda shi ya ce ba zai karɓa ba. Hajiya Lubuna ta buɗe food flask ɗin, sinasir ne da alkubus, sun yi kyau sosai da miyar agushi da ta sha zallar tsoka. Ƙamshin girkin ne ya ja hankalin Daɗi, ya ce ta zuba masa kaɗan ya ci. Ranar da Habib wani ya yi a gidan su Imam ɗin suna shan hira da ciye-ciye, sai yamma ne sannan Habib ɗin ya ƙarasa gidan kakanninsa. Sai da suka koma gidansa, Habib a cewarsa zai karɓi wani saƙon a wajen mamansa wanda zai tafi da shi can. Yaran gidansa sun ɗauke hankalin Imam sosai har sai da Habib ya ja hannunsa sannan suka fita. Umman nasu na masa dariya, wai ya bar Imam a nan mana. Gidan kakannin Habib babban gida ne mai ɓangarori daban-daban wanda aka tarye su. Abin ya bawa Imam sha'awa har ya dinga mamaki akan karamcin iyayen Habib, tunda suka fito daga wannan gidan dole ne su ɗabi'untu da irin ɗabi'o'insu kyawawa, suna da karɓar baƙo, kamar ba yau ne kaɗai rana ta farko da ya taɓa ziyartar su ba. Bayan sun gama gaishe-gaishen sun sauka a wani ɗan ɗaki wanda daga gani na ɗaya daga cikin ɗakunan samarin gidan ne. Komai na ɗakin a tsaftace yake, a gyara, kafet ne malala a ƙasan ɗakin, sai katifa katuwa da ke yashi a ƙasa ta sha shimfiɗa da fililluka. Kujera ce ƙwaya ɗaya tak da wani tebur wanda yake cike da littattafan har ma da laptop kwamfuta, sai wardrobe ɗin jikin bango da ban ɗaki a ciki. A nan suka wuni har suka yi salloli, inda Imam ya tissa Habib a gaba, wanda yawancin tambayoyi yake yi wa Habib ɗin akan alakar su da mutanen, yana ba shi amsa, shi kuma yana cike da mamakin yadda suka zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin yadda suke mutunta juna kamar duka uwa ɗaya uba ɗaya ne suka haife su. Gashi kuma ya ce su ma 'ya'yan ƙanan kakansa ne ko na ƙanwar babansu, wanda shi a tashi zuri'ar bai ma san wasu wanda suke ciki ɗaya 'yan uwan nashi uban ko yanda suke da su ba. A yanda yake zato ɗan gidanku Kaɗai ne ya kamata ku yi irin wannan shakuwa. Har ya kasa ɓoyewa cikin ranshi yake faɗawa Habib ɗin. Dariya Habib ya ce, "Haba Imam, ai jininka jininka ne, ko ma yaya kuke yana da haƙƙin yan uwantaka a kanka. In har nasaba ta jini ta haɗa ku, idan har za mu yi koyi da ma'aiki, bai kamata mu yada zumunci ba, domin ziyarar zumunci ma ana ƙara tsawancin kwana. To idan baka san yan uwanka ba, yaya za ka yi ka samu ladan zumunci?" Imam ya sauke ajiyar zuciya na gamsuwa. Turo ƙofar da aka yi ce ta sa gaba ɗaya suka dubi bakin ƙofar. Siririyar murya ce ta rangada musu sallama, suka amsa cikin nutsuwa. Ta ƙarasa buɗe ƙofar ta shigo. Shekarunta ba za su gaza 15 ba, tana sanye da sabuwar atamfa cikin kwalliyar sallah. Siririya ce, tana da ɗan tsayi ba can ba, tana da kyawun fuska, ga uwa uba nutsuwa. Duk da bata gama cika mace ba, dole ta ɗauki hankalinka saboda kyanta. Yanayinta ya nuna alamun kunya. Ta zauna can ƙasa kan kafet, sannan ta soma gai da shi. Imam ya ɗauke idon shi daga kallon ƙurillar da yake mata, ya ɗora shi kan Habib. Suka haɗa ido, ya ɗauke kan shi yana murmushi ya dube ta. "Ga abokina Imam. Imam, ga madan ɗina Maryam." Imam ya saki baki kawai yana masa kallon mamaki, domin bai taɓa yi masa maganar yana da wata budurwa ba, kuma har a cikin gidansu gaban danginsa yake magana da ita. Alhalin yanzu ne ma yake shirin shiga jama'a. Wannan tunani ne ya dinga yawo a kwanyar kanshi har ya kasa wata kwakwarar magana, sai ido yake bin sa da shi. Habib ya zage yana ta kwararawa yarinya kalaman soyayya, tana bashi amsa cike da kunya. Basu bar gidan ba har sai dare. Akan hanyarsa ta dawowa gidan ne Imam yake cewa, "Amarya ta yi fushi da kai tunda baka taba bani labarin Maryam ba, bare ma na san da ita ko saƙon gaisuwa na dinga miƙawa, tunda mu ne manyan abokan ango. I'm sorry abokina." Habib ya dafa shi. "Ina son na baka surprise ne, shi yasa na bari sai yau. Yaya kake gani, tayi?" Imam ya yi masa wani irin kallo. "Bata yi ba," ya bashi amsa cike da zolaya. Habib ya sa dariya. "Idan ta ni ne abokina, ai sai a fasa tunda bata yi ba, amma a wannan gabar ko ni ne bata yi wa ba, dole na haƙura tunda su Abba ne suka shiga magana a tsakaninmu. Kaga kuma ba zan ja da su ba. Na gaya maka yar kanwar abban mu ce, sama da shekara 4 aka gama maganar auren mu, tun ma bata shiga raina ba. I think so yanzu har na soma jin wani abu game da ita. Tana gama karatu za mu yi aure, gashi kuma lokaci yayi yanzu. Kai kuma naka karatun fa?" Imam ya katse shi da tasa tambayar. Habib ya gyara zama tare da sauke ajiyar zuciya. "Ba sa ta tawa, wane ni namiji ne, karatu ba zai hana ni aure ba. Duk da abin da za a yi kuma har zuwa ɗawainiyar bayan aure duk su ne za su ɗauka. Daidai da 5 naira na ba zan sa a ciki ba." Imam ya kai masa hannu suka tafa. "Gaskiya ɗan gata ne kai ƙarshe, sai dai ina jiye maka tarin nauyin iyali da karatu. Ka san duk abin da za a yi maka ba kamar wadda za ka yi wa kanka ba." "Haka ne, ni ma a nan nakan yi wannan tunanin wani lokacin, sai dai iyayenmu sun fi mu hangen nesa, shi yasa duk abin da za su yi suke sa hikima a cikinsa. Da kanshi abban namu gudunmawa ce a tsakaninsu. Abba na akwai yayyansa da suka tsara komai. Duk kuɗin da nake da shi ban isa yin hidimar tasu ba. Ka san su dan fara su suke yi masa komai, sai dan abin da ba a rasa ba, kuma suna yi ne saboda gujewa yaduwar aikata alfasha a cikin al'umma. Suna ganin yadda al'adunmu irin waɗannan na aure da wuri yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo yawan aikata alfashar. A ce yarinya ta girma sosai tana karatu, ba magana aure, sai tarin karata saurayi isa aure bai yi ba, sai tarin 'yan mata da yawace yawace ne za su ci gaba da yaduwar alfasha. Shi yasa a tasa hikimar manya suka yi mana wannan haɗin, ko ka samo da kanka ko a baka, su dai burin su ka yi aure da wuri." Imam ya sauke ajiyar zuciya a sanye ya ce da shi, "Matsala ta biyu kuma Habib, nan da nan fa zaka tara yara ko ka tsofe kana da ƙuruciyarka. Zaka ga zangame man saurayi ko budurwa wai yarka ce, kai ma baka gama more rayuwarka ba." Kamar ka san abin da na faɗa abban mu kenan, sai dai amsar da ya bani ta sa jiki na yayi sanyi, cewa yayi shine cinyewar lokacin da kake tashan ƙuruciya da kake da ƙarfinka, a lokacin ne zaka fi kula da tarbiyyar ɗanka har ya girma ya kawo ƙarfi baka tsofe ba, sai ku yi tashan tare, kana nema yana nema, ba wanda zai zame wani matsala ba sai ka tsufa ba. Habib ya ta kawo masa misalai da hujjoji kamar yadda abban shi ya fahimtar da shi. Imam ma yana kawo nashi hujjojin da abin da yake ganin kamar matsala ne ga auren wurin. Har sai da dare suka yi sallama ya isa gida, bai daina tunanin maganganun Habib ba da abin da yake ganin sun ba wa muhimmanci a al'ada, shine yana ganin kamar ƙauyanci ne rikonta a wannan lokacin. Ko da sallah ta ba da baya ba su daina zuwa wajen tafsir da Habib ba. A cikin kankanin lokaci yayi watsi da jahilci, tsantsar addini kawai yake yi, domin ya ƙaru da abubuwa da dama. Rayuwa ta canza sosai, har a zuciyarsa daɗin zaƙin ilimi yake ji. Ana yin Sallar magariba suke shiga, sai 10 suke fitowa. Wani lokacin su tsaya hira da abokansa, baya shigowa sai wajen ƙarfe 11 na dare. Daga dad ɗinsa har mama ba wanda ya damu da sanin abin da yake yi a waje, bare har su tambaye shi inda yake zuwa. Abin da kawai in ba ranar weekend ba ya daina cin abincin gidansu. Kyama sosai yake ji na 'yan aikin gidan, baya iya shan koda ruwan ti da suka dafa, sai dai ya dafa da kansa. Yana ta shirin tafiya waje karatu kamar yadda ya zata zai bi sauran 'yan uwansa zuwa wajen. Alhaji Abdullah Abdulmalik Shema haifaffen garin Katsina cikin garin Shema ne. Usulinsa iyayensa talakawa ne tilis, ko a cikin ƙauyensu suna fama da yanayin na rashin a rayuwa tun yana ɗan ƙarami. Sai dai wannan bai hana saka Abdullah Abdulmalik a makarantar zamani ba. Wannan ne ya kai shi ga samun nasara a rayuwa har ya zama abin kwatanci a ƙauyen, daga shi har iyayensa. Ya taka matsayin ma'aikacin gwamnati tun daga malamin makaranta har zuwa principal. Gaba gaba ya zama kwamishinan ilimi baki ɗaya, daga nan ya zama ministan ilimi. Alhaji Abdullah mutum ne wanda baya wasa da aikinsa, jajirtacce ne wajen nema. Wannan ya sa shi ya samu nasarori da ya taka wannan matsayin. Ba a nan ya tsaya ba, yana da manyan makarantun private mallakin kansa a cikin jihohi da dama na nan Najeriya, waɗanda 'ya'yan manya ne kawai suke iya karatu, da shi kansa bai san adadin yawanta ba. Shi yasa da ya ritaya arzikinsa da duwa ma yake yi ba baya ba. Sun yi aure da Hajiya Lubuna shekaru 39 da suka wuce. Hajiya Lubuna sun haɗu ne a shekarar da ta fara aikin banki bayan ta kammala karatun. An yi auren irin na 'yan boko, suka tare a makeken gidansa da ya gina a cikin garin Katsina, unguwar Alƙali. Shekarar farko mai zagayowa da aurensu suka haifi ɗansu Ja'far Rahman. Sai da ya shekara 5 sannan aka sake haifar Ammar. Na da shekaru 7 aka samu Imamu Malik, wanda suke kira Imam, tunda ya ci sunan mahaifin Alhaji ne wanda ya rasu kafin Imam. Sannan ya sake haihuwa bayan shekara 3, dan bai zo da rai ba, sai da ta shekara 4 ta kuma haifar Laila. Duk matakan da Alhaji Abdullah Abdulmalik yake takawa bai sa Hajiya Laila ta bar nata aikin ba. Wannan yanayi ya sa rayuwar ƙuruciyar yaran su tafi yawa tare da 'yan aikin gidan. Tunda mamansu idan ta fita tun safe sai yamma suke dawowa, har kuma sun saba da hakan. Daɗi kuwa bai ma fiye zama a garin ba, yana zirga-zirga ne tsakanin Lagos, Kaduna, Katsina, wani lokacin ya bar ƙasar baki ɗaya. Alhaji Abdullah yana da wani irin hali wanda ya sa jama'a ke jan jikin da shi, musamman 'yan uwa da abokan arziki. Yana matuƙar kyamar harka da talaka, ko da kuwa ɗan uwansa ne. Haka kuma baya son harka da makota, ko da abin da ya kama dole ne kamar zuwa jana'iza ko ɗaurin aure, ko da yana gari baya zuwa. Sannan baya son kowa ya raɓa gidansa. Cikin danginsa akwai waɗanda ke buƙatar raɓar shi, ko da su yi masa hidima ne ya biya su, amma baya buƙatar hakan. Ya fi son ya nemo bare, a cewar su saka masa ido kawai suke yi. Idan ya sakar musu ba hankali ne da su ba, za su iya janyo masa dukkan gayya gida su bata masa gida. Hajiya Lubuna ra'ayinta ɗaya da mijinta, shi yasa duk girman gidan da wuya ka ga bako ya zo musu, sai dai abokan aiki. Amma Hajiya Lubuna ta ɗara shi a kyauta, don ita hannunta sake yake, gata da son ziyarar dangi. Magana karatunsu babu batun wasa ko rashin son yinsa a cikinsa, domin akwai direba da yake kai su makaranta ta Islamiyya da kuwa har gida ake zuwa a biya musu. Kamar yadda daɗi bai damu da bibiyar karatun Islamiyyarsu ba, haka su ma ba su damu da zuwa a biya musu ba. Ko da malam din ya zo, da wuya ya haɗa su gaba ɗaya su fito kurum, za a ce wani barci yake, wani yana da homework, wanda ya soma ba zai iya rabin awa ba zai gudu. Malamin ya sha gaya wa iyaye, amma me, babu mai mai da hankali akan yi musu faɗa ko jajircewa su yi, har malamin su ya gaji ya daina zuwa. In kuwa kana son bacin ran daɗi a ce yau baka je makarantar boko ba, kai yaro ko ba shi da lafiya sai ya je, sai dai a tafi da maganin sa ya sha a can, sai dai in jikin ya kai ga kasa tashi ne. Su ma har sun saba zaman makaranta ya fiye musu na gidan. Yanda daɗi ke so haka yaran su suka kasance masu mai da hankali akan karatunsu na boko sosai. Sai dai akwai wata halayya da yaran ke yi, musamman Ja'afar, wanda shine babbatin yana secondary school ya koyi mu'amala da mata, ya soma al'amarin ne da 'yan aikin gidansu cikin kwanciyar hankali, tunda ba a wani tsawatar musu a gidan. Al'amarin da ya yawaita har ta kai ga kowa ya san abin da yake yi a gidan, banda mama. Kafin dawowar sun gama dukkan bidirinsu, har ta kai da yarinyar da ta samu ciki. Mama da kanta ta fuskaci hakan, da ta tsare yarinyar ta fayyace mata abin da yake faruwa, sai ta hau faɗa tana cewa sharri za ta yi wa Ja'afar, har guda nawa yake da zai yi wa mace ciki. Amma gudun kada maganar ta yaɗu, da kanta ta samu wasu magunguna ta bawa yarinyar, cikin ya zube, sannan ta sallame ta. Amma Al'amarin Jafar bai gaza ba, sai ma gogewa da ya ƙara yi har ya soma fita waje yana yawon shi cikin gari da sabuwar mota abban shi da ya siyo masa. Harka da mata sai abin da ya gaba da yan aiki kuwa ya bar wa kannansa Ammar da Imam, tunda Hajiya Libin na boyewa har da ta fito ta faɗa abban su ya ce ta bar su, ya san yadda zai yi da su. Samun yan aiki kuwa sai da ya soma gagararta saboda yadda yaran ke bata tarbiyyar yaran mutanen, musamman Ammar da lamarinsa har ya zarce na Jafar, saboda shi baya kunya bare tsoro kamar Iman da yake a ɓoye halinsa sosai yana da kyama, ba kowace yarinya yake tankawa ba. To a ɓangaren Imam kuwa kaɗaici ya dame shi, shiru gaba ɗaya, zaman gidan ya gama gundurarsa. Wata dawowa da abbansa ya yi daga Amerika, suna falo gaba ɗaya ana ta hira, ya sako magana karatunsa, sai ya ga abba ya yi shiru can ya nisa. Imam, ka yi haƙuri, kai a nan na samar maka admission BUK Kano saboda wani ƙudiri nawa. Akwai mota da na sai maka da gidan da na kama maka mai kyau ne sosai, akwai duk abin da kake buƙata a ciki. In ma akwai abin da kake so ka gaya min, zaka ji daɗi sosai. Yan uwanka ba za su fika da komai ba, sai dai su a waje suka yi karatu. Kawai da ina so ka mai da hankali sosai ka yi karatu, bana jin kanka tun kana ƙarami kana ja sosai, ka yi haƙuri, akwai dalili. Ya shafi kan Imam, shi ma ya kwanto a kafaɗarsa. Daddy, gaskiya ne fa na gaji da gaya friend ɗina wanda muke tare da su a Abuja America zan yi karatu. Me za su ɗauke ni makaryaci kenan ko me? Kuma har mun yi alkawarin za mu haɗu da su Anwar a can, shi ma a can zan je ya tilasta wa mahaifinsa aka yi shi. Ka yi haƙuri, akwai abin da nake yi maka, cewar daɗin. Imam ya haɗa fuska ya tashi fu ya fice, ya wuce ɗakinsa ya kwanta. Ba haka ya so ba, amma bayan da zai yi tunda malam ya ce bin iyaye wajibi ne. Sai ma da ya ji motar da daɗi ya masa ta kai kusan miliyan 5 da gida ɗaya da ya kama masa mai ɗan banzan kyau, zai more rayuwa. Nan dai zuciyarsa ta ɗan yi sanyi, saboda ko ba komai zai rabu da cimar ƙazamai, zai samu zama ya kusanci addininsa fiye da yadda yake a nan. Babban bakin cikinsa rabuwarsa da abokinsa, ko da yake shi ma Habib ɗin matarsa zai ɗauka su bar ƙasar in an yi auren. To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.